Menene wanda mai zamanto muke ga musu daman ba haka ba, mun san ta zo? Shin ka gane da wani abu guda kuwa? Shin wannan abubuwan inda suna sauraron mu suna gyarawa, ana kwatanta adalci, da wani abin ya faru ba zai faru ba.
Kafin dai mu kai ga cikakken rahoton dangane da yadda juyin mulkin ya kasance a Jamhuriyar Nijar, ga tattaunawar da muka yi da shugaban ƙungiyar fafutuka na nan Jamhuriyar Nijar, Alhaji Salisu Amadu, wanda ya ce sun san dama za a rina.
A zahiran abubuwan da suke wakana, da Allah ku koma ku yi nazari bisa kan abubuwan da muke faɗi na a gyara. Menene suka gyara bisa kan ta yadda al'amuran ƙasa na yau da gobe? Menene wanda mai zamanto muke ga musu daman ba haka ba, mun san ta zo? Shin ka gane da wani abu guda kuwa? Ba mutum ba ne ba a so a rayuwa, kai kake abin da za a so kuma kake abin da za ka. Wa'annan mutanen su daman gada lalata suka yi. Wa'annan mutanen ba 'yan demokrasiya ba ne ba. Wa'annan mutanen ba san ba demokrasiya, amma sun yi amfani da demokrasiya, sun sace kuɗin ƙasa, sun lalata ƙasa, sun cuci ƙasa, sun yi abubuwan da ba haka nan ba. Kuma daman duk ka ƙare abunka. Shi duk abin da za ka yi, ko na alheri ko na mugunta, ai akwai matsayi, kuma akwai inda ya zamanto Allah yana ganin ka da wanda ya zamanto da bisa kaban da na kake. To akwai ranar da take abin da yake karewa. Shin wannan abubuwan kai yanzu a ganin ka, inda suna sauraron mu suna gyarawa, ana kwatanta adalci, da wani abin ya faru ba zai faru ba. Wannan ka gane da wani abu guda kuwa, wannan abubuwan da ya wakana, shin kai yanzu kai ka amince talaka yana cikin mugun matsayi, ana kashe shi, ana cutar shi, kuma ana sace kuɗin shi, kuma ana amfani da sunan shi cewar ko ana mashi mulkin dimokuraɗiyya? Su da kansu mu mun gaya musu da babban murya, mun gaya musu da ƙaramin murya, mun gaya musu a zamanin, mun gaya musu a dan a waye gari babu irin waɗanda musu ba, amma aka waye gari bisa sauraron mu, kuma kowa ba su isa saurare shi ba. Wannan abubuwan na kudeta, wannan daman ba dole ba sai ta wakana, tilas ne ta wakana, don saboda ya zamanto ƙasar ce aka ɗauke mu kowa a banza, kuma ƙasar wanda ya zamanto arzikin ƙasar suka wahushe, suka yi abin da suka ga dama, suke facaka da abubuwan al'amuran ƙasar. Wannan abubuwan kai yanzu a ganin ka menene wanda zai ba mamaki mu a cikin wannan abu? A'a, sai dai mu ce wa'annan sozawan da suka ɗauki mulki, muna galgaɗin su da su zo su gyara, su yi kwantata adalci, su gyara, don saboda su ma idan ba su gyara ba, lokacin da ya zamanto abubuwan da muka gaya wa wancan sai mu gaya musu. Mu muna fatan Allah zai kawo iko wanda za a taimaka a gyara, kowa ya samu bakin gwargwadon arzikin shi, a kwanta lafiya, a tashi lafiya. Shine manufanmu.
Zargin da wasu suke na kamar Horanshi ce ta shirya wannan juyin mulki saboda kalaman da Muhammad Bazoum ya da ma wasu abubuwa da suke gani kamar na take-taken sa yana neman ya musu bore.
Da Allah, wannan abin Allah ne ya juyin katantawar shi. Horon shi ita ta kitsa abin ma, abin ya hai ƙarhinta. Ka gane da wani abu guda ku a rayuwa, duk lokacin da ka tsare gaskiya Allah yake taya ka. Idan ya zamanto babu abin da zaka aikata sai lalata, to tare kake da shedan. Shi kuma shedan wahayi yake ma kullun na abubuwan da ba haka nan ba. Wannan abubuwan kullun shedan ne abokin shine suke cin tare, suke tashi tare. Wannan abubuwan da suke gana da horon shi da su da shedannin su daman a tare suke. Wannan abubuwan Allah ne yake kare al'ummar ƙasar Nijar, Allah yake juyan katantanwar shi, kuma Allah ya kawo mu canji. Muna fatan da horon shi da wani babban shedan da ƙaramin shedan, Allah tsaida musu ruwan miya na bisa kan ƙasar mu ta shiga cikin mugun matsayi. Muna fatan wannan Allah ya sa shi ne mafi alheri da abubuwan da yake wakana cikin ƙasar mu, kuma Allah ya kawo mu warwara da wannan tarnaƙin da wannan abubuwan da muka shiga, wanda ya zamanto muna barci suna mu nasari. Dama muka ce kai duk abin da za a yi a shirin rayuwa wanda ya zama na iko, iko yana tafiya idan ana tsare gaskiya, ana tsaye da adalci. Iko yana tafiya idan ya zamanto babu sata. Iko yana tafiya idan babu zalunci. Iko yana tabbata idan ya zamanto kowa za ka yi kayan bakin gwargwado. Iko yana tafiya idan kana kiyaye dokoki a cikin ƙasa. Iko yana tafiya idan ka zamanto kowa kana bashi hakkin shi. Amma bai yiwuwa a cikin ƙasa kurin an waye gari wasu suna iya sata su zauna lafiya, wasu suna irin kishin mutane su zauna lafiya, wasu suna irin abubuwan da ba haka nan ba, in aka kai su gaban kotu ba abin da za a musu. Wannan abubuwan da bakin tuka tuka bakin tuk, da soji da ɗan farar hula da wani ɗan siyasa, duk wanda bai tsaya gaskiya Allah sai ya kama shi. Irin abubuwan da rana tana zuwa.
To Alhaji Salisu Ahmadu kenan, shugaban ƙungiyar fafutuka na Jamhuriyar Nijar, wanda kuma ga cikakken rahoto dangane da yadda ta wakana akan batun juyin mulkin da aka gudanar a Jamhuriyar Nijar a daren jiya. To mai sauraro, kamar yadda muka yi muku alkawari a jiya da daddare, Za mu kawo muku yadda take tsaka da gudana a nan Jamhuriyar Nijar, wanda tun a daren jiya jim kaɗan bayan saka muku wancan rahoto ne wasu sojoji suka bayyana a gidan talabijin ɗin Nijar, kana suka ayyana cewar tuni sun karɓe mulkin nan Nijar. A ta bakin wani soja mai suna Colonel Major Amadu Abdulrahman, inda wasu sojoji tara suke bayansa. Kuma dai Amadu Abdulrahman ya ce tawagar tasu ta bayyana kanta ne a matsayin mambobin kwamitin tsirar da ƙasa, wato CNSP, inda ya ce dalilin da ya sanya suka yi wannan juyin mulki shine saboda halin da Nijar take ciki na taɓarɓarewar tsaro da kuma tattalin arziki. To sai dai kuma har zuwa wannan lokaci ba su fidda sanarwar shugaban tawagar ba a hukumance, duk da dai ana ta hasashen ga wanda zai maye gurbin, inda ake ayyana sunan General Umar Tchiani a matsayin wanda zai zama jagoran tafiyar kuma shugaban Nijar na mulkin soji kenan. Kuma dai a sanarwar sojojin ta daren jiya sun bayyana cewar sun rushe dukkan hukumomin da ke da alaƙa da jamhuriya ta bakwai, da suka umarci sakatarorin ofisoshin ministoci su ci gaba da gudanar da lamuran. Haka kuma sun gargaɗi abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa da kada su yi shishigi a harkokin cikin gidan nan Nijar. Baya ga haka kuma, ƙarin dokokin da suka sanya sun haɗar da garkame iyakokin Nijar gaba ɗaya na sama da na ƙasa, dokar hana fita daga ƙarfe 10 na dare zuwa 5 na safe, kulle makarantu da sauran batutuwa. To sai dai kuma wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a yau, shugaba Muhammad Bazoum da aka hamɓarar ya ce za a kare nasarorin da ƙasar nan ta cimma. Haka kuma wani lamari da yake jan hankalin al'ummar duniya shine na yadda ba a hangi fuskar wanda ya jagoranci juyin mulkin ba, wato babban dogarin fadar shugaban ƙasar Janar Tchiani, lamarin da ya saka shakku a zukatan al'umma na cewar ko ina ya shiga a wannan gaba. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kakkausar suka tare da yin Allah wadai da sauyin gwamnati da aka samu a nan Nijar ba bisa ƙa'ida ba, inda sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya damu matuƙa da tsare shugaba Bazoum da aka yi, haka kuma ya damu da lafiyarsa, a ta bakin kakakinsa Stéphane Dujarric. Sanarwar Dujarric ta kuma ce sakatare janar ɗin ya kira da a gaggauta kawo ƙarshen duk wasu ayyukan da ke kawo cikas ga tsarin demokuraɗiyyar nan Nijar. A ƙarshen sanarwar, sojojin da suka hamɓare gwamnatin Nijar da yi sun tabbatar da cewa za su mutunta dukkan yarjejeniyar ƙasa da ƙasa da Nijar ta saka wa hannu. Haka kuma za su kare mutunci da lafiyar hukumomin da suka hambara daidai da ƙa'idojin 'yancin ɗan adam. Kuma dai a yayin rangadin da ne a wasu yankuna na unguwannin cikin Damagaram, al'umma sun ci gaba da gudanar da harkokinsu bayan da aka wayi gari da wannan batu. Duk da dai da kaga fuskokinsu za ka gansu jigun-jigun duba da zaman taraddadin da ake yi dangane da wannan lamari. Duk da dai a hannu guda rahotannin da muke samu daga birnin Yamai na tabbatar da cewa garin ya kasance fayau a sakamakon ƙauracewa zirga-zirga da al'ummar Yamai ɗin suka yi a wani salo na rashin sanin abin da ka iya zuwa ya zo dangane da wannan balahira da take faruwa. Kuma mai sauraro, ku biyo mu a daren yau da yardan mai duka za ku daɗa jin cikakken bayanin halin da ake ciki dangane da wannan lamari.